Al'ummar garin Dutsin-Ma na cikin jimami mara adadi a sabili da kisan da aka yi wa baturen 'yan sanda na yankin ACP Aminu Umar. Kisan jajirtaccen jami'an tsaron ACP Aminu Umar, wanda ya jajirce wajen yaƙi da 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da satar bil'adama a ƙaramar hukumar da ma kewayenta. Hakan bai rasa nasaba da wannan jimami da al'ummar yankin ke gudanarwa a sabili da kisan jajirtaccen ɗan sandan, wanda kuma hukumar jami'an tsaron ta bayyana nagartarsa da jajircewarsa a yayin aiki a lokacin da yake raye. Inda al'umma ke ta mamakin yadda lamarin ya faru, wanda kafin rasuwarsa ya sha fama wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma kari da dama a yayin kare su daga harin 'yan bindiga.
Rashin da muka yi game da wannan bawan Allah, mun yi rashi 100%. Don gaskiya yana ba mu ƙoƙari wannan wuri. Mu a matsayin mu ga area commander, hange ma muka ya ma Buhari ya yi shugaban ƙasa ba da ƙoƙari, saboda sai ya kira sauran ma'aikatan da za su kama mai kamar DPO na Kurfi da saura, duk sai su ƙi hitowa, amma shi da an buga mai waya, ko ya yaro ya buga mai waya, sai ya hito.
Bakin gwargwado area command yana ƙoƙari wajen daƙile 'yan ta'adda. To amma dai iya abin da muka iya ganewa, batun tsaro gaskiya ya ci baya sosai. Saboda yanzu magana nan da ake, akwai bayanai da muka samu cewa 'yan ta'addan nan sun hito suna wajen 'yan Budu, wanda mun san da Allah ya sa area commander yana raye, to da in Allah da zai yi iya bakin ƙoƙarin shi domin ya je ya kuɓutar da mutane da kuma dukiyoyinsu. Amma ta dalilin rasa shi da muka yi ya sanya ga
A ɗayan ɓangaren kuwa, al'umma na ta mamaki yadda matsalar tsaro game da yaƙi da 'yan ta'adda ta ƙi kawo ƙarshe a jihar ta Katsina, wanda lamarin ya shafi ƙananan hukumomi da suka haɗa da ƙaramar hukumar Kurfi, Safana, Ɗan Musa, Ƙanƙara, Batsari, game da ƙaramar hukumar Jibiya da sauransu, inda jajirtaccen ɗan sandan ke kawo ɗauki domin yaƙi da wannan matsala da ake fuskanta.
Gaskiya rashin area commander mu kan ba ƙaramin raunana muka yi ba, saboda yana taimaka mu. Saboda wanda ya ɗauki bindiga ne tahi dalilin shi, ko da tokaka ta ƙare ko abin ganka ya ƙare, ya taimaka ma ce ai maza maza a je a sau kayan aiki a zo a dura mu bindigogi a tahi. To yanzu kuma yanzu tun da ba shi, kaga dole mai haƙuri mu dan zanna mu a kawo wanda an ce za a kawo wanda zai yi shi.
Haka zalika, mako ɗaya bayan kisan bature na 'yan sanda ACP Aminu Umar, 'yan ta'adda sun mamaye waɗannan ƙananan hukumomi da matsalar tsaro ke fuskanta, inda a ɗayan ɓangaren manoma suka kasa gudanar da harkokin nomansu na wannan shekara.
E, gaskiya bayan kashe shi da kwana ɗaya kenan, 'yan ta'adda sun taho suka biyo har wajen ɓangaren Turare ɗin nan, sannan kuma wasu suka biyo suka zo har wajen ɓangaren Ɗan Zangi ɗin nan wajen Dabawa. To gaskiya haƙiƙa kashe wannan bawan Allah da aka yi, tsaro kan a cikin wannan lokaci kan ya taɓarɓare, sai dai fatanmu Allah kawo mu wani jarumi kamar shi, saboda ana cewa ba rabo da gwani ba maimaita kamar shi, amma muna fatan Allah zai kawo wanda ko bai kai irin aikin shi ba amma ya kamanta insha Allah. Allah tsare mu da tsare, Allah kawo mu zaman lafiya a ƙaramar hukumar ta Dutsin-Ma da jihar mu Katsina da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Al'ummar waɗannan ƙananan hukumomi ke kira ga mahukunta da sauran masu ruwa da tsaki da su kawo masa ɗauki wajen yaƙi da 'yan ta'adda da sauran matsalolin da ake fuskanta domin samun sauƙin rayuwa, inda matsalar tsaron ta sanya al'umma da dama suka rasa abinci game da ababen more rayuwa. A halin yanzu tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a waɗannan ƙananan hukumomi na jihar Katsina baya da tabbas, inda aka rasa rayuka dubunnai game da al'umma dubunnai suke barin gidajensu ba su san inda za su je ba. Shan rahoton kenan, Muhammad Rabi'u, Bakandamiya TV.